Balle na lungu mai gama gama ba ko da mai gado da ba.
Dama in ma'aiki ya doshi gari da yaƙi, kafin wata garin zai yi hayaƙi, sai su razana da jin aikin sadauki. Kafin wata garin sai su kama kyarma. Kun ji ƙarfin da Allah ya bai Nazifi, firgita kafirai suke da ƙarfi. Duka annabawa ya fi su lulfi, amma fa annabawa suna da girma. Na biyu, wajen ila diliyar arabi masjidan, sai ƙasar koyi ga ƙasa nan, kai taimamar ka sallah ba ka yona, ko ina kake so ya zama masjidan. Al'ummar ma'aiki ba muna da girma. Wa uhillat liyal ganaim ya ce. Baiwa ta ukun zance a taƙaice, annabi cin ganima yake yi shi fitacce, saɓanin duka sauran anbiya ma. An halatta wa annabi ya ci ganima, babu wanda aka bai a cikin su nan ma. Sai uban musulmai mai zamanai ma, shi kadai ne ma'aiki ke da girma. Wani da shafa'a da ya faɗa ma, ceto aka bai annabi ran kiyama. Ilwa ilhamdu aka bai Mustafa ma, zai yi ceto na al'umma da dama. Duka annabawa suna ƙasan shi, dan kiyama suna a ƙasan kafar shi. Duk abin da ya ce haka za a yi shi. Zai je su dukkanin masu tsarki, alasa har da ni dan ban da kirki, mai shi ne makama. Wa kayan nabiya ya ba'asu fi qaumi, khasatan in ji annabi mai mukami, ya ce wa ba'asu ila nasa alkarimi. Kafatan kun ji baiwa ta biyar ma, annabawa su Allah ya aiko, nan ga al'ummar su aka ba su iko, aka keɓe su kuma aka ba su karko. Shi kwa sarkin su zan bari ɗan kaɗan ma. Shi Muhammad Rasulullahi shi ne aka aiko wa dukkanin mutane, banda mu aljanu annabinsu shi ne. Duka komai, anil hawa sanin rabbana, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa sabo ba.
Bai taɓa kuskure ba, bai taɓa sabo ba.
Ina salama ga annabi masumi, shi ne wa innaka la ala khuluqin azim. Nan koko. Hikima da juriya ka ban kai sako. Allah. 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 Ya kali kula ni shiga ni da ɗan koko. Hikima da juriya ka ban kai sako. A gidan da yin na yi barasa sai miko. Na zo da kaina kowa ya saurara. Ina kama kafa da guda biyar ɗin nan. Daga ka ambace su malam shi kenan. Musu da baba da ba da zakin Allah nan. Hassan Shara. Ku sani ni ba zan faɗa muku sirrin ba, domin addu'ar ba ta yi masa kyawu ba. A gurin sai na fara bege tarban ba. Ta ce Zahara, Fatima Zahara, ba amsa. Assalamu alaikum ruhin almadani. Sayyida. Assalamu alaikum ruhin almadani. Ga ɗan Sayyida Zahra a duba ne. Ko nake ta kaiwa yau gane. Alaƙin gyara, Fatima. Madalla da wanga suke mai gyalli. Da ya taso ya suka kowa tun asali. A cikinsa ne aka fi da Imamu Ali. Shi ma ya fake da Fatima Zahra. Na Fatima karki dubi ɗabi'ata. Ba dan ni ba ko wazifar babata. Maryam ita ce take tarbiyyata. Albarkar da ma nake ci ba gyara. Wallahi, ba ka ce Allah ka ce babu wallah. Azumin ne tana nan duk kula. Ita ce cikon musu da gurbin kalla. Matsayinta ya zarta Adamu har Hauwa. Haske da laka kwatancen bai ruwa. Bambancin su ba batun ai nunawa. Tare da bai da tare da Zahara, Fatima. Ya wuturi,
Ka guje shi, kar ka ci shi fakat. Ya ce da zuba in ya fada cikin shara. Janna suka kaf, malam ko zai yi lugo. Eh, to Muhammad ne tare महबूब है, हमारी दिल खुदा की सब तेरा प्यार है। न करते हैं हम
तेरा इश्क खुदा का बावर सलामत है। तुम हमारे जिगर, हम तुमके फिदा हैं। ए अलबसरी, तुम हमारा चाहत है। अब हमारा जिंदगी में एक सुरूर है। आपके आने से वो हमारे नाज़िम है। आप पहले और आखिरी पैगंबर है। तेरा बदन चाहिए तूने हम वाला है। Mai ba da kariya daga komai na zo na saka zance.
Ɗan Sa'idu zarce. Ya Rabbi ƙarfafan harshe na ya zama abin kwatance. Ya zil jalali gani. Domin ba zan iya ba, mai kuskure da laifi ne ni, Allah da uku duba. Sannan tsare ni dukkan sharrin hassada da gaba. Kar in zamo cikin su kamar ni la ilaha rabba. Kar in mai zamani. Sarkin da bai da ɗa ko mata, ƙaro salatukan nan. Gun sahibul kamali cikakke mai saita al'ummar nan. Abban su Fadima da Ruqayyatu Ummul Kulsum na nan. Mai Zainabu Abu Al-Qasim har ma Mu'azzamin nan. Abdallah karke ni. Ya Sayyada Khadija, riken hannuna na daina shirme. Na zo gurin ki Nana Humaira, ka bani kar na zame. Ga Zainaba da Mariya, Hafsatu na daina kame kame. Saudatu, Safiya, Maimuna, Ramlatu, makiyan ku ne kurame. Juwairiya da gani. Wallahi duk iyaye babu kamar Sayyada Amina. Da girgije ta ɗau sirrin mai haske abin nufina. Abdallah ne magajin hasken Mahamudu annabina. Wallahi Sayyidi Abdallah haɗa Sayyada Amina sun zarce duk tunani. Sannan akwai samarin aljannar nan bukalikin nas. Duk wani saurayi a gidan nan tilas ya zama zube kas. Domin akwai yasan darajarsa tana gunsa malikin nas. Sannan akwai mafi kyau kankan kenan ka ce kurkus. Labbaika al-Husaini. Ya dan fa sarkin soyayya, wa ya kai shi duba. Gaishe ka ya Ali, mazan fama, ban yi kuskure ba. Ga jarumin sadauki Faruku mai kora masu gaba. Kunyar karan muke ji dan haka ni ma ba na kiji ba. Usmanu Zunnurai. Lallai muhajirin kun aiki, aikin da bai cikewa. Mun gaskata ku, mun imani hanyar ku mun biyowa. Sannan akwai zarata Ansarawa muna yabawa. Mai ja da ku a ranar tsayuwa wallahi bai haiwa. Ni dai kulli aljanna ta yi kyau ta dace gun goma masu tsada. Talhatu, Zubairu, Abdurrahman, sannan Abu Ubaida. Sufi Sa'id bin Zaid, tabbas shukar mu ta yi huda. Sannan Sa'adu, su shida kenan, sauran kuɗin ku shaida. Kula fawun da na yi bayani. Wa za ya ja da ku Ali Badar, kun nuna shi kuke so. Fansar jiki da rai kuka bayar, Allahu ku yake so. Shaidar ku na cikin Qur'ani, wankin ku ya fi soso. Komai kuka yi ku je an yafe, Allahu ku yake so. Dan ba ku da sa'adi. Ɗayanka ne na farko Sayyidina Hamza ko na gayya. Duk jarumi yana bayan sa ne cikin masoya. Domin idan ya tunkaro tabbas baya juya baya. Asali da ilahi kenan mai tsoro tarnaƙin makiya. Na zo garin ku ne. Na gaida jarumi bin Abbas Abdallah mai karatu. Abdallah bin Umar kaji fakihin da ya karantu. Abdallah dan Zubair fasihi wallahi ya wadatu. Abdallah na ga Amr bin al-As ga malaman karatu. Abadila ku zama riƙe ni. Ali suka na ƙarnin annabi ku Rabbu yayi wa kara. Dan kafiran garin Makka ku suka ce masa da baya kora. Nan take kariya Allahu ya yi musu.
Lura. Ga shugaban sa Abdul Rahman, ma'ana Abu Huraira, hadisansa na zuma ne. Dai sallama ga mai kyakkyawan karni abin tunawa. Duka zamanai da hasken karnin nan nasa ke shigewa. Tun kan ya zo ake ta bishara zai zo a zama kulawa. In kuma ya zo a ƙyale kowa, shi ne abin rikewa. Khairul quruni karni. Khairul quruni karni. Matsayi na wanga karni ya zarce mai faɗa da baki. Domin akwai ma'aikin Allah tilai shiru da baki. Wannan da masu girma ke wawa in ya zubi da kaki. Shi ne sahabu ke rububin gashin kansa gun masu. Matarsa ce ta sha bawali na sahar mata dinga doki. Shi kuma ya ce ta je da fa'i ne wallahi sai ma'aiki. An mai ƙaho ƙasa ta zage don shan jinin ma'aiki. Mai yin ƙahon ya zuba da jinin tabbas. Mai yin ƙahon ya shanye jinin tabbas ba kamar ma'aiki. Dan na jiyo hadisi an ce rigar jikin ma'aiki ita ce abar jikawa, rigar an sha a samu sauƙi. Wai shin ina irin wannan bawa? Babu sai ma'aiki. Shi ne sila ga Annabi Adamu har ma ya auri Hauwa. Shi ne silar da Annabi Shisu ya zamto abin tunawa. Haskensa ne cikin Annabi Idris ɗaha bai gushewa. Ya lashe annabin Allah Nuhu sai gashi ya yi hayewa. Kul ya naru kuni bardan, Allah ya nemi khairul quruni ne a jikin Ibrahim ku zama kulawa. Sai gashi ta yi ta yi sanyi ladabi ta dinga yowa. Waye Zabihu ne ku faɗa mun domin ba zan riƙe ba. Domin Zabihu biyu ne. In za ku ma tuna Isma'il shi ne Zabihu ba. Shi ko Zabihu na biyu shi ne Abdullah ban tsayawa. A nan ana su su kutu ya buɗe situ sai ya zo. Duhun ya motso sannan ya kuso kura ya ratso dogo. Da babu suna bare da zana a wanga rana ba zai zo. Da an biya sun sha ido. Idan ya zo zai zama tudu. Ya rabu zati itai. Ka sa da yaya, yaya da yaya, jika da yaya dangai. Ka sanya umminsa sa da abbansa. Da shi mabuɗi. Ki da kairi gare shi tari har ma da sirri mai yawa. Tabar ga daɗi jika na hadi na saboda sirri zan ka je ka faira tana kwarara na samu gara mai yawa. Yace yana daɗa hawa hawa a bani sirri mai yawa. Ni da ko da kana. Gaban wani nan ya zaka wayo masoyi mai maka ka yarda kullum na yi maka lallai ilahi ya yi maka. Ya buɗe imana ba da isa a lokacin nan ɗahiru aka yi kalamu da kai karimu musiyu ilmu muzayyiru ya buɗe sammai har ma da kasai sauran mukamai mahiru a lokacin nan mun shiru su masu take muka yi a shukuru ya buɗe daidai duka. Nurin salami ya ƙara kaimi ya samu fahimi annabi ya buɗe janna wuta a ƙona maki na dina larabi. Kusi ita ma haskensa ne ma farko a sama annabi. Ruhi ya barka a take Adamu cikinsa ya samu sufar mutum lalle. Saboda hasken Muhammadin nan ya samu sannan ya yi haka. Kuɗi na annabi ta duka. Uban bukan ya zama haka akwai uba kafin
Haka. Uban halitta cikar sarauta shi ne annabtar Adam. Ya zo azizun amanu nabi nuhun akram. Ga Ibrahim mai ba mu zamzam ya ji ka zama zama a shi. Kai ne ka zan musu gayu. Sai ga shi ka zama rahimu. Muhammadu marhaba duka. Shi annabi ne dukan mutane kuma jabo ne ba da Nabi Adam a wanga tayin yana cikin mutumu. Masar zabihu na kun zabihu na amuru sannan ya zo kan maza da yanci, mata da yanci, ya ɗauke kunci masani ya zo da.